بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: قوله صلى الله عليه وسلم ليس عليه أمرنا. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Jami'ul Ulum wal Hikam na Al-Hafiz Ibn Rajab, Allah ya masa rahma, wanda wani malami Muhammad ibn Sulaiman Al-Muhanna ya ikhtisari. Zamu tashi darasi na 7. Yau muna 3 ga watan 10 miladiya shekara ta 2020, wanda yake daidai da 15 ga watan Safar, wata na biyu kenan, shekara ta 1442 Hijiriya. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna karatu ne a hadisi na 5, hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Mun tsaya inda malaki cewa qaulu sallallahu alaihi wasallama laysa alaihi amruna, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wa fi riwaya man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wannan hadisin muke karantawa. Shine malam yake cewa faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama laysa alaihi amruna, babu umarninsa a cikin wannan aiki, babu umarninmu a cikin wannan aiki. Yace isharatun ila anna a'mal al'amilina kullihim yanbaghi an takuna tahta ahkam shari'a. Wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa man amila amalan, wanda ya aikata wani aiki, laysa alaihi amruna, babu umarninmu a cikin wannan aiki, fa huwa raddun, za a mayar masa da aikinsa. Mala ya ce ishara, nuni ne a wannan magana, ila anna a'mal al'amilina, cewa aikin dukkan masu aiki kullihim dukkaninsu, yanbaghi an takuna tahta ahkami shari'a, ya kamata ya kasance ƙarƙashin hukunce-hukuncen shari'a. Wa takuna ahkamu shari'ati hakimatan alaiha, kuma dokokin shari'a ta yi hukunci akan wannan aikin, bi amriha wa nahyiha, ta fuskar umarni ko kuma hani. Faman kana amaluhu jariyan tahta ahkami shari'a, duk wanda ya aiki kuma aikin ya gudana ƙarƙashin dokokin shari'a, muwafiqan laha, ya dace da shari'a, fa huwa maqbulun, shine za a karɓa. Wa man kana kharijan an zalika, wanda aikin ya zamo ya fita daga tsarin shari'a, fa huwa mardudun, za a mayarwa mai wannan aiki. Wal amalu qismani, mala ya ce ayyuka iri biyu ne, ibadatun wa mu'amalatun. Akwai ayyuka na ibada, akwai ayyuka na mu'amala. Fa amma al ibadat, amma ibada, fa ma kana minha kharijan an hukmillahi wa rasulih, duk aikin da ya fita daga hukuncin Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bil kulliyya, baki ɗayansa, fa huwa mardudun ala amilihi, wannan aiki abin mayarwa ne ga wanda ya aikata, ba za a karɓa ba. Wa amiluhu yadkhulu tahta qawli, kuma wanda ya wannan aiki zai shiga ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da wasu shuraka'u, abokan tarayya da suka jingina wa Allah ne, shara'u lahum, da suka shar'anta musu ma lam ya'zan bihi Allah, abin da ba Allah ba ne yayi umarni da shi, yayi izini da shi. Suna da wasu ne da suke ba su shari'a banda Allah. Dukan wanda ya zo da wani aiki wanda kwata-kwata baya cikin dokoki na musulunci, ba cikin Qur'ani, ba cikin sunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zai iya shiga cikin wannan aya. In ya kago wani aiki yayi nufin cewa zai nemi kusanci da wannan aiki zuwa ga Allah, to kenan ko dai shi ya shar'anta wa kanshi, ko yana da wanda ya shar'anta masa koma bayan Allah, domin dama shari'a ta Allah ce kadai, shi yake ba da shari'a. Faman taqarraba ila Allah bi amalin, wanda ya nemi kusanci zuwa ga Allah da wani aiki, lam yaj'alhu Allah wa rasuluhu qurbatan, aikin da Allah ta'ala ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba su sanya wani aiki ya zanto kurba, ana kusantar Allah da shi ba, ana neman yardar Allah da shi ba, fa amaluhu batilun, wannan aiki batacce ne, mardudun alaihi, za a mayar ga wanda yi aikin. Wa huwa shabihun bi halil ladina kana salatuhum, kuma yayi kama da halin waɗannan da sallarsu ko ibadarsu ta kasance inda albaiti, a wajen ɗakin Ka'aba, muka'an wa tasdiya, wato kururuwa ne da kuma tafa hannaye, irin aikin mutanen jahiliya kenan, waɗanda suke bautar Allah suna kewaye Ka'aba suna kururuwa suna tafa hannaye, amma ba Allah ba ne ya ce ai wannan aiki, su ne suka kago abin suke yi. Allah ya zargi wayannan mutane. To duk wanda ya kago aiki ya jingina ga Allah, aikin da ba Allah ba ne ya umarni da shi, ba ma aikin Allah ba ne sa salama ya koyar, ya zama cikin irin waɗannan mutane kenan. Wa hadha kaman taqarraba ila Allah bi sama'il malahi, Wannan kuma yayi kama irin waɗannan mutane masu ƙago aiki su jingina wa Allah, suna nufin za su nemi kusanci da wannan aiki alhali ba Allah ba ne ya shar'anta, to sun yi daidai ko sun yi kama da waɗannan da suke bauta wa Allah ko suke neman kusanci takarruban zuwa ga Allah bisa ma'il malahi, da jin waƙe-waƙe. Domin ba yanzu kaɗai ba, tun zamanin baya an samu waɗansu da suke bautar Allah ko kuma suke jin suna neman kusanci zuwa ga Allah da waƙe-waƙe, da jin waƙe-waƙe. Waƙa ita ce abar bauta a wajensu. Awin rakas, ko kuma rawa, ko kuma rawa. Tun zamanin baya aka samu masu bauta da raye-raye da kuma waƙe-waƙe. Aw bi kashfin ra'si fi ghairi al-ihram, ko kuma su riƙa yaye kansu ba a cikin ihrami ba, ma'ana su mai da yaye kai da buɗe kai ko aske kai ibada, kamar khawarijawa kenan. Ma'ana sai su a wajen su mutum ya aske kansa tal, suna ganin wata ƙurba ce. In ya bar su ma za a ce to wannan ai dan san duniya ne, ji wani yadda yake ado da su ma har da wani sun manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da suma kuma ina gyara ta isa mata mai itsefe, sun manta. So a wajen su aske kai tal wai ba na gudun duniya ne, neman kusanci zuwa ga Allah ne. Wannan kuma baya daga cikin shari'a. Ko a ce za a bauta Allah da waƙa, a nemi kusanci da waƙa ko da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan duk baya cikin shari'a. Walaysa ma kana qurbatan fi ibadatin yakunu qurbatan fi ghairiha mutlaqa. Mala ya ce ba dukkan abin da ya zanto kurba ba ne, ma'ana abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah cikin ibada, yakunu qurbatan fi ghairiha, zai iya zamowa kuma abin neman kusanci zuwa ga Allah fi ghairiha a watanta mutlaqan, babu kaidi, saki ba kaidi. Faqad ra'a, ma'ana ba wai kowane aiki ne da ya kasance kurba ba a mahallinsa zai zamo kurba ba a wani mahallin. Kowane aiki a bigiransa shine kurba. Ma'ana in Allah ya ce ya abu kaza, to ka yi abin a yadda yake shine kurba. An gane ko? Yanzu Allah ta'ala ya shar'anta cewa a kewaye ɗakin Ka'aba, wal yattawafu bil baitil atiq, shine a daga Hajar al-Aswad ka kewaya ta ɓangaren hagu ɗinka, ka dawo ɗaya ka kewaya har sau bakwai. Wannan ibada ce. Dan me? Dan Allah ne ya shar'anta. An gane ko? Yawwa, kaga wannan kurba ce, wannan kewaye ɗakin. Amma a ina? A Makka. A Makka a ina? A ɗakin Ka'aba. To yake nan sai ka je ƙauyen ku ko birnin ku ka samar da kai ma ɗaki, ka ce a zo a kewaya. Ai ba kewayen ba ne kaɗai. In kewayen ne ko ma ina ba sai a kewaya ba. Allah ne ce a kewaye ɗakin Ka'aba. Bai ce ba a kewaye Baitul Maqdis ba, bai ce ba a kewaya masallacin Madina. Ɗakin Ka'aba kaɗai. Kaga a nan kurba ne, amma a garin ku ba, inda aka yi wani gini, aka yi mai ado, aka ƙayata, aka ce zo nan ma a riƙa kewayawa. Ce me yasa? Ce dan a nemi kusanci zuwa ga Allah. Gashi ana kewaya ana neman kusanci. A'a, ya ce walaysa ma kana qurbatan fi ibadatin, ba wani aiki da za a mai da shi kurba da Allah zai shar'anta a nemi kusanci da shi a wannan aikin wanda Allah ne ya shar'anta ba, ya kunu qurbatan fi ghairiha, ya zama kuma kurba a wani wajen mutlaqan, babu haka, sai in Allah ne ya ce ayi. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama me ya faɗi game da wanda zai yi sallah? Yace salli qa'iman, ko fa in lam tastati fa qa'idan, fa in lam tastati fa ala jamb. Ka'idar sallah a tsaye ake yin ta ko a zaune? A tsaye. Kaga ashe tsayuwa a cikin sallah me kurba ce, ibada ce, ko a cikin sallah. Amma to sai ka je ka tsaya a wani wajen, aka ce yaya haka? Kace ai ba gashi ana tsayuwa a sallah ba, manzo Allah ya ce a sallah ma a tsaye. A'a, ai ba tsayuwar bace, a wannan mahallin ne. An gane ko? Faqad ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan qa'iman fi shams. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hanga sai ya ga wani mutum a rana can a tsaye. Fa sa'ala an ce ni ko wannan gashi a tsaye a rana yana can ya daɗe, alama har ya ja hankali, yana ta tsayuwa ya kiya kuma a rana, ko lafiya? Faqila, sai aka ce ai ya ma'aikin Allah, innahu nazara an yaquma wala yaqada, ai yayi bakanci zai ta tsayuwa, ai shi ba zai zauna ba. Ma'ana masha Allah so yake samu lada da tsayuwa. Wala yastadhil, kuma yayi bakanci ba zai shiga inuwa ba, zai tsaya a rana. Wa yasum, kuma zai ta yin azumi. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam an yaqul, sai ce aje a ce da shi i zauna. Wa yastadhil, kuma i shiga inuwa. Wa yutimma sawmuhu, kuma i cika azumin sa. Abubuwa ne guda nawa? Uku. Biyu ba su da mahalli. Tsayuwa a rana wa ya ce ma ibada ce?
Tsayawa a rana? A ina? Waye ce ma abin nan ba a shiga inuwa a yi ta tsayawa kuma a yi ta tsaya a rana wani abu ne na bajinta? Azumi ba wannan shari'a ce a yi ta yin azumi, amma dan ka tsaya kyam haka ko ka tsaya a rana ba ko ka ce ba za ka zauna, wannan duk ba qurba ba ce. An gane ko? Ma'ana akwai abubuwan da aka shar'anta a shari'a, a mahallin su nan ake so ka yi, kar ka ɗauka kai wani wajen ka ce can ma za ka yi irin abin da aka ce a can. A'a, ko wani abu a mahallinsa shine kurba, domin Allah ke shar'antawa. An gane ko? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam wannan mutumin ije i zauna kuma ya shiga inuwa kuma ya cika mai azumin sa. Falam yaj'al qiyamahu wa buruzahu lishamsi qurba, ba a mai da tsayuwarsa tsaye kyan ba ko shigar sa rana ba ya zanto kusanci zuwa ga Allah. Yufa bi nadrihima, wanda za a cika bakancansu. Ma annal qiyama ibada fi mawadi' ukhra, alhali tsayuwa ibada ce a wani mahallin, a wani gurin, kasalati wal adhan, kamar kiran sallah, kamar abin nan, kamar ita sallah kanta, kamar kiran sallah, wa du'a bi Arafa, kamar tsayuwa a Arafa. An fi so kai me? Kayi addu'a tsaye fiye da ka zauna, idan in ka gaji a tsayin kuma ka iya, amma an fi so kai a tsaye. Kamar huɗuba, a zaune ake ko a kishin gide? A tsaye ba a huɗuba, kaga a nan mahallin ta yake, ko ba haka ba? Wa du'a bi Arafa, tsayuwa wajen filin Arfa, shi yasa ake cewa qiyamu Arafa ko alwuquf bi Arafa, tsayuwa Arafa, saboda bisa al'ada tsayuwa ake yi, haka shari'a ta ce ayi a wajen. An gane ko? Wal buruz lishamsi qurba lil muhrim, sannan tafiya a cikin rana ga mai haram, mai aikin haji, kaga shi aikin da yake yi kurba ce, tunda ai babu inuwar da zai fake ce shi ba zai aikin haji ba sai da inuwa, tunda zai tafi daga nan zuwa nan kuma yana tafiya ne a ina? A cikin rana, aikin ibada yake yi. Ya taho daga abin nan daga Makka zuwa Mina, ko daga Mina ya tayi ranar tara ya tafi Arafa, daga Arafa ranar ta faɗi ya kama hanya ya tafi. To wannan tafiyar da yake yi yinin a ina yake yi? A rana, kuma ibada yake yi a wannan ba, tunda ba inda zai ce zai fake a inuwa. Fadalla ala annahu laysa kullu ma kana qurba, wannan ke nuna mana ashe ba kowane abu ba ne da ya zanto ana neman kusanci zuwa ga Allah fi mawtinin, a wani bigire, yakunu qurba fi kulli mawatin, zai iya zamowa kusanci ga Allah a kowane bigire. Inda aka aje nan zaka aje, kar ka ɗauka kai wani waje. Ina fata an gane. Wa inna ma yuttaba fi dhalika, abin da ake bi a haka, ma waradat bihi shari'a fi mawadhiha, abin da shari'a ta faɗi a bigiran wannan abin, a gurin nan ne zaka yi. Wa kadhalika man taqarraba bi ibadatin, haka nan mutumin da ya nemi kusanci zuwa ga Allah da wata ibada, da wani nau'i na bauta, nuhiya anha bi khususiha, da aka hana yin wannan aiki, khususin aikin shi kanshi. To in yayi aikin, aikin bai yi ba. Asalin abin ibada ce, amma sai aka ce kar ka yi shi a waje kaza, in kai a waje kaza ba za a karɓa ba. Kamar sama yawmal idi, azumi ba ibada ba ce? Bai da lada? Yana da lada mai yawa, amma an ce kar ka yi ranar idi. Kar ka ɗauka wai saboda zafin addini kai idin ma kai ba ruwanka ma, kawai bauta Allah za ka yi. A'a, ba haka aka ce ba. Shari'a cewa ta yi ranar idi rana ce ta farin ciki, a ci abinci, a je a yi ziyara. Yawmu aklin wa shurbin wa zikrin lillah. Kar ka ɗauka cewa kai saboda zafin addini a ranar ma kai kawai azumi za ka. A'a, bawan Allah, ai ba ma shari'a ba ta ce kai a ranar ce akai kar kai. To in kai ba kai wahala, shari'a ba za ta karɓa ba. Alhali azumi kurba ne, amma banda me wannan ranar. Kenan dai maganar da ake shine me? Ka tsaya wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Mai ahlari ya riga ya fayyace mana, amma a wajen fassara kuma ba a yi mana irin wannan fassara a ahlari, dan da ya kamata a yi mana sharhi kamar wannan. Shine ma'anar wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, inda aka ce tsaya nan ka tsaya, je ka nan ka yi, kar ka ƙara ko taki ɗaya, iya abin da aka ce shine. Aw salla fi waqtin nahyi, ko kuma saboda tsananin bautarka kai kana ji kana da zafin ibada, bayan sallah asuba ka ce kai nafilfili zaka yi har rana ta fito. A'a, ai shari'a ta ce kar ayi a nan, ba mahallin sa ba ne, ka bari sai rana ta mai ta daga kai da rumin, to sai kai abin nan nafila sai a karɓa, amma a nan ba za a karɓa ba. Kaga kenan shari'a ka'idar ta shine kayi abin da aka ce kayi, ka bar abin da aka ce ka bari, iyakar abin da ake so kenan. Wa amma man amila amalan asluhu mashru', amma wanda ya aikata wani aiki wanda asalinsa shari'a Ta yarda da shi, wa qurba, ana neman kusanci zuwa ga Allah da shi. Thumma adkhala fihi ma laysa bi mashru'. Asalin aikin shari'a ce, sai dan raba abin da babu shari'a a ciki. Zikiri shari'a ce ko ba shari'a ba? Shari'a ce zikiri. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Haka ake so kai, harshen ka yana motsa ko? To iya wannan din shine abin da aka ce kai. Sai aka ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. An baka ka'ida, sai kai zikiri, amma sai ka dai mai ƙari. Shine kana zikirin sai kana jefa hannu. Sai a ce to wannan jefa hannu baya cikin zikiri, shi wannan ba mahalli a cikinsa. Ko kana wulla kafa, ko kana tsalle, ko kana kada kai, to shi wannan duk ba shari'a ba ne. Iya zikiri shi wannan ƙarin ka ne, ƙarin ka ne wannan. Aka ce me yasa kake kada kai ko kake, sai ka ce daɗin zikiri. To ba haka aka ce ba, ga ƙa'ida shari'a in ta baka abu so ka tsaya iya wannan. To duk wannan ƙarin baya daga cikin abin da shari'a za ta karɓa. An gane ko? Kuma ana jima tsoro kada garin gyaran gira a rasa ƙwayar idan, ko ba haka ba? Zikiri yana da lada mai yawa, amma garin ka nemi lada kuma ka ɓata rawanka da me? Da tsalle-tsalle. Kaga an yi ba ba Haushe ya yi gaskiya ko? Ya ce kar ka ɓata rawanka da tsalle. Kenan ana rawa ba a tsalle. To wani zikiri ba yana tsalle yake, ba rawa ba. Kaga ya ɓatawa gaba ɗaya kenan. Shi ba Haushe cewa rawan ma ba a ba tsalle. To ga wani zikiri ne ma da ake wa Allah, shi kuma yake tsalle a wajen. Kaga ya ɓata, ba mahallinsa ba ne. Ga ka'ida, nutsuwa ake a gaban Allah kake, kana nutsuwa kana ambatan Allah. So saboda haka wanda aiki asalinsa mashru'i ne sai ya raba abin da baya cikin shari'a, au akhalla fihi bi mashru', ko kuma a'a ya tauye abin da shari'a ta ce ayi, fa haza aidan mukhalifun li shari'a, shi ma ya saba wa ka'idar dokar shari'a. Bi qadri ikhlalihi bima akhalla bihi, kuma za a kalli aikin gwargwadon abin da ya raba wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, gwargwadon abin da ya raba shi zai yi determining, zai hukunta aikin ya samu shiga ko kuma ma a mai masa baki ɗaya, ko a mai masa ma aikin baki ɗaya. Au idkhali ma adkhala fihi, ko abin da ya shigar cikin wannan. Kenan dai abin da ake gargaɗi, kada garin mutum ya nemi kusanci da Allah je ɗebo abin da shari'a ba ta yadda ba ya ce zai, Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Ko da wai abin yana da asali a shari'a, to ka tsaya iya asalin, kar ka ƙara komai. Wannan ne ƙarshen abin da malam yi bayani akan hadisi na biyar. Sai shi alhadisu sadis, hadisi na shida, an Nu'man ibn Bashir, daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji ma'aikin Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yana cewa innal halala bayyinun, lalle halas a bayyane yake, wa innal harama bayyinun, kuma lalle haram a bayyane yake, wa bainahuma umurun mushtabihatun, sai dai tsakaninsu akwai wasu al'amura mushtabihatun masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba. Faman ittaka shubuhati, wanda ya kiyaye shubuha, faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, haqiqa istabra'a ya kuɓuta, bidinihi da addininsa, wa irdihi da mutuncinsa. Waman waqa'a fi shubuhati, wanda ya auka cikin shubuha, waqa'a fil haram, ya auka cikin haram. Karra'i yar'a hawla al-hima, kaman mai kiwo da yake kiwo kusa da iyaka, hima iyakar gona ko abin nan danga inda aka killace. Yushiku, kaɗan ya rage masa, an yarta'a fihi, ya auka cikin gonar da kiwonsa. Ala, ku saurara, wa inna likulli malikin hima, kowane sarki yana da iyakokinsa, yana da iyakokinsa. Ala, ku saurara, wa inna himallahi maharimuhu, iyakokin Allah shine abin da Allah ya haramta. Ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin jiki na ɗan adam akwai wata tsoka, idza saluhat, in ta inganta, saluhal jasadu kullu, lalle dukkan jiki ya inganta. Wa idza fasadat, in ta ɓaci, fasadal jasadu kullu, dukkan jiki ya ɓaci. Ala, ku saurara, wa hiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Malai yake cewa Qawluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Halas a fili yake, a bayyane yake, haram ma a fili yake, a bayyane yake. Wa bainahuma, amma tsakaninsu, umurun mushtabihatun, akwai wasu al'amura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa cikin mutane ba su san su ba. Ma'anahu, malai ce abin da yake nufi, annal halal al mahd bayyin, tsantsa halal a fili yake. Annal halala al mahdha bayyin, halal tsantsa a fili yake, lashtibaha fihi, babu wani rikici ko rikitarwa a cikinsa. Wa kadhalika al haram al mahd, haka nan haram tsantsa shi ma a fili yake, ba wani rikici a cikinsa. Walakin sai dai bainal amraini, tsakanin wani al'amura guda biyu, umurun tashtabihu ala kathirin minan nas, akwai al'amura da suke rikitarwa ga yawa yawan mutane, ala kathirin minan nas. Hal hiya min al halal, mutane suna kokonto wannan abin halas ne, am min al haram, ko yana cikin haram. Amma rasikhuna fil ilmi, amma masana a cikin ilimi, fala yashtabihu alaihim dhalik, wannan baya rikitarwa gare su. Wa ya'lamuna min ayyi alqismayn hiya, suna iya gane al'amura cewa halal ne ko kuma haram ne a cikin wani gida yake. Fa amma al-halal al-mahd, amma shi halal tsantsa, fa mislu akli tayyibati min az-zuru'a, kamar cin 'ya'yan itace, cin 'ya'yan itace, wa thimar, da kayan gona, cin masara da dawa da gero da alkama da dangin abin da 'yan adam suke ci. Akwai rigima a ciki? Akwai wani kitarwa? Cin kuskus ko taliya, ba wani wanda zai damu ya ce wai abin nan yana ji ya a'a, wannan halal ne tsantsa. Leman zaki ko ayaba ko tufa, ba wanda zai ce maka cin wannan abin. Duk wannan abubuwa ne da kowa ya riga ya san ba damuwa a ciki, halas ne tsantsa. Wa bahimatul anam, cin a yanka kaza a ci namanta, ko rago ko akuya ko saniya ko raƙumi, wannan abu ne da shari'a duk musulmi ya san ba da rigima akai. Wa shurbil ashriba tayyiba, da shan ababan sha tsarkaka, wannan ba wanda zai ce maka yana da rigima akai. A samu leman zaki a matse, a yi leman ayaba, a samu abin nan inibi a matse, wannan babu wani damuwa a ciki, domin kayan sha ne masu tsafta, masu tsarki. Wa libas ma yahtaj ilayhi min al-qutn, sanya tufafi wanda mutane ke sanyawa na auduga, wal kittan, da kirtani, wani nau'i ne na zare da ake dinki da shi, aw asuf, ko kuma daga gashin dabbobi, aw sha'ir, ko daga gashin wasu tsuntsaye, wa kan nika, duk sai sanya tufafi, duk wannan ba wanda zai maka rigima ko ya ce tufafinka ya ike, saboda duk an san abubuwa masu tsarki na halas. Wa kan nika, yin aure, akwai wanda yake da rigima akai? Kowa ya san halal ne yin aure. Wattasarri, da kuma lokacin da ake da kuyangi, mutum ya je sai kuyanga ya ajiye ta, normal ne, duk kowa ya san shari'ar musulunci ta yadda da waɗannan. Wa ghairi dhalik, da makamantan waɗannan. Idza kana iktisabuhu bi aqdin sahih, idan ya zanto mutum ya samu waɗannan ta hanya ingantacciya, ta hanyar akadi ingantacce, kalbaya, kamar saye kai ba sata ba. Kaga saye ka saye duk abin da aka ambata a baya abu ne sananne halas. Aw bi miras, ko ka gada, aw hiba, ko wani ibaka kyauta, aw ganima, ko aje ayi jihadi a samu ganima. Wa yake da wani matsala akan wannan cewa yana tambaya shin haka ya yake, halal ne ko? Duk kowa ya san wannan halal ne, babu damuwa ce da makamantan wa'annan. Dukkan musulmi da ya tashi a ƙasar musulmi ba sai an gaya masa wa'annan abubuwan ba, duk ya san su cewa halas ne. Wal haramul mahab, haka nan haram tsantsa kowa ya sani. Mislu aklil mita, wani musulmi ne bai san cin mushi haram ba ne? Akwai shi? An sani, duk musulmi sun sani cewa cin mushi haram ne. Waddam, da cin jini, kowa ya san cin jini haram ne. Saboda haka wanda ita jini a mahauta ya je ya tafasa shi ya mai da shi kamar hanta yana sai wa mutane, ya san haram yake sai wa mutane. Wanda ya san jini ne isa ya ci, ya san haram ya ci. Addamul masfuh kenan, wanda ake yanka dabba yana kwaranya.
Wala mil khinzir, cin nama alhinzir, alade, kowa san haram ne. Wa shurbil khamri, da shan giya da makamantan kayan maye. Wa nikah al maharim, ko mutum ya auri maharramarsa wadda aka haramta. Wa libasil harir lirrijal, sanya tufafi na alhariri ga maza. Wa mislu, da makamantan al-iktisab al-muharrama, yin neman arziki ta hanyar haram, kan riba, kamar cin riba. Wal maisar, da yin caca. Wa samani ma la yahillu bai'u, da cin kuɗin abin da bai halatta a saida ba. Kana saida gunki, statue, shine irin abin da ake saka nan a Sabon Gari. Za a ga mutanen mu Hausawa musulmi suna saida abin, sai to ai arna nake saidawa. An haram ne ai gunkin a saida, saboda wannan iktisab haram ne. Kana saida abin da Allah ya haramta saida shi. Manzo Allah ya hana saida gunki, bai usanam, kuma wannan gunki ne. Sai ka ce a'a, ai ba bauta ma ake ba, ado ake. To ai haram ne ai ado da gunki. Saboda haka dai sai da wannan haram ne. Wa akhdhil amwal al maghsuba, da kuma wato mu'amala cikin dukiyar da aka sato ko aka ƙwace, bi sarika, ta hanyar sata, aw ghasb, ko ta hanyar ƙwace. Shine abin nan ko dillalin kayan sata, wanda ake sata yana shigarwa. Ha, barawan zaune, shi ma barawon ya ma barawon illa, dan da barawon ba inda zai sada da bai abin nan ba. To shi wannan kasbin sa haramun ne. Aw tadlis ko algus, ko yin zamba a cikin duk harka, ka yi zamba kana samun kuɗi ta hanyar mu'amala ta algus, haram ne wannan dukiyar. Akwai wanda yake inkarin cewa algus haram ne? Ha? Ko akwai kokonto, akwai shuba? Algus haram ne, ba buƙatar abin nan ka cuɗanya gaskiya da ƙarya ka ce kuma wannan akwai, ka san haram ne wannan, ka san haram ne. Man ghashana falaysa minna, ba wannan ba buƙatar duk musulmi, ma'ana ya zama abu ne sananne a wajen musulmi. Ko za ka kai tinkiyarka kasuwa ka shayar da ita ruwan abin nan dan wake, kazarka za ka kai ta kasuwa ka dan sa abin nan, ka samo yashi ka tankaɗe mai laushi, sai ka fesa masa abin nan, sai ka zuba mata yi birgima a ciki don ta ƙara nauyi. Ko ba haka? Kana sai da tattasai abin nan dandakakke, sai ka nemi abin nan wani jan abin nan sai ka dandaka, sai ya ƙara don ya ƙara abin nan. Kana sai da abin nan gero ko masa, sai ka ɗan sa masa yayyafa ruwa don ya ƙara kumbura. Kana sai da dankali, sai ka ɗora manya a sama, sai ka sa 'yan ƙanana a ƙasa, ko tumatir ka sa abin nan ruɓaɓɓu a ƙasa, ka sa manya a sama. In mutum ya zo sai ka riƙe leda haka, sai ka zuba masa ka ɗaure, sai ya je gida ya tadda ashe akwai marasa kyau a ciki. Wannan halal ne? Ko akwai mai kokonto? Wannan shubha ce? Haram ne da manyan baki, haramun. Eh, amma wajen mutane wasu ba damuwa, sai a ce wacce cikin dankali. Eh, wani ba za a so ka kashin dankali ba, za a so ka gani ba wani, sai a riƙa dan sun koyar da ledar dan a zuba maka, kai kuma baka lura ba, musamman alaji. Ko tunda kai alaji ne, kana abin nan cikin mota ka kwana gefe kana waya, sai a zo sai a ɗaure a baka, sai ka tafi da abin da ka tafi gida. Haramun ne wannan. Ko akwai shi ba a cikin waya ana kokonto? Ba kokonto, duk musulmi ya san wannan. So akwai abin da baya buƙatar me a yi fassara, a yi bayani. Kana sai da fetur ka ƙara masa kalanzir ko wani diesel don ya ƙara yawa, musamman ana wahalar fetur. Wannan akwai abubuwan da baya buƙatar fassara, haram ne. Akwai ledoji da ake yi ana rubuta a quality ko 100% ko a ce cotton ko a ce wane ne, ka je ka samu wani yadi ka gyara ka sanya a ciki, ko a ce yadi kaza ne sai ka rage ka sa a ledar, tunda ledoji ana yi wasu daban, ana ko kawo abin nan ɗin daban, sai ka shiga ɗaki ka abin nan sai a yi abin nan a nan ninki, sai mutum ya zo ya saya a matsayin haka ya zo da kamfani. In kai sai ka gaya masa, ka ce amma ba fa haka ya zo da kamfani ba, ledar daban sa miki nan, kar isa ya isa ya ɗauka haka ya zo a kamfani da ledar, sai ya gaya masa, ba zai saya ba. Amma ka cuce shi wallahi. Ka san ba zai siya ba ka gaya masa kuma kai shiru, ka ga azzalimi wallahi, wanda ya ka azzalimi ne wallahi. Ai sai ya gaya masa, duba ledar fa daban take zuwa, mu muke sanya a ɗaki, yadin yakan zo a yamutsin, muke goge shi mu gyara mu sa a ledar, yawa ka siye shi a haka. Sai na yadda.
Shikenan ka ci halas 100%. Wanda yake ba dan birni ba ya ga abin nan yayi masa a leda ya ɗauka haka ya zo, a kamfani ya ɗauka haka ya zo a gogi ka kuma ɗan fesa masa ɗan abin nan ya je na to ka samu kuɗi kai ko? Amma me ya akibar? Ka ci haram. Kuma wanda cikin da aka shigan masa da haram, mai manzo Allah ya ce fannaru aula bihi. Wannan cikin wuta ce a ciki balbal ake ci. Duk abin da ka saya ka ci, dama dai dan adam wani yake yi ne ka kuɗin da ake sa ba ci dai ake ba. To duk abin da ya ci da wannan dukiyar da bai gaya mutum ba, wallahi wuta ya ci. Kuma jira yake kawai a zararan ya shiga kabari ya ga wuta hakikatan, ya ga wutar hakikatan. To saboda haka akwai haram ɗin da baya buƙatar haram, duk musulmi ya san irin wayannan mu'amaloli haram baya buƙatar fassara. Amma al-mushtabih, amma abin da yake mai rikitarwa, fa mislu ba'd ma ikhtulifa fi hillihi aw tahrimihi, shine wasu mu'amaloli da malamai suka yi saɓani cewa haram ne ko kuma halas, imma min al-a'yani, ko dangane da ainihin wasu abubuwa, ainihin abin, ainihinsa, hakikanin abin, kal khayli, kamar cin doki, kamar cin me naman doki. Wasu malamai sun ce halas ne, wasu suka ce a'a makaruhi ne, ko ba haka ba? Wal bighal, da cin alfadari. Ka san alfadari ai ko? Kai malamin nan, me alfadari? Kai eh na'am, me alfadari? Kuma kace ka sani, sunan da ka sani ana faɗa, ko ka taɓa ganin alfadari amma baka san ya yake ba. To malamin nan, na'am, me alfadari? Eh, wata dabba ce me wata dabba ce, na'am, ni ma na faɗa ai. A daji take, tana dogon wuya, a ba tana dogon wuya ai, da dogon jela. Tana da zane kamar jaki kenan mai zane haka, zebra kenan, ba ita bace. To kaga yan birni kenan. Abu simple ma alfadari a ce ai ya kamata a ce ka sai yanzu kai shekara 35 ba kusan, amma a ce baka san ai sai ka tambaya. Wato matsalar wani lokaci hatta a yaren da ake magana mutum baya damuwa da wasu abubuwa. Abin duk da kaga ka tambaya don ka gane, yana hatta a yaren ma yana da kyau ka san su. To bari mu ga mutane abin nan, ga malamin nan dan uwana, menene alfadari malam? Abin nan ban gane ba. Dabba ce? Dabba ce? Okay, to sifar doki ce da ita. Shikenan bata kai doki girma ba. To daga ina ake kata? Ko ina ake samun ta? Oh, ya ce bai san daga inda ake ka alfadari ba. To wannan matasa ƴan uwana kenan, masu abin da shekaru na, kaga duk ban san alfadari ba. To ga wani dattijo wanda yake na alfadari
Alfadari wani abu ne wanda ke shi bai kai doki ba, amma ya fi jaki bai doki ba.
shi bai kai doki ba, ya fi jaki amma bai kai doki ba. Na
Ana samar da shi saboda barbara da ake wasu
ana samun sa ne barbara da ake wa dabbobi tsakanin
barbara doki sai barbara ainihin ta macen jaki,
doki sai barbara ta matan jaki sai ta
shi ne sai ake samu ya kasance shi bai kai
wato tsaka-tsakiya kenan. Kaji? Ina ga ai daga yau ka san alfadari kai ma haka. To shine albighal. Malamai suna magana cin halaccin cin alfadari ko kuma doki ko kuma addab. Shine addab abin nan kamar abin nan kenan. Me ake cewa addab? A damu, damu. Wa shurbi makhtulifa fi tahrimihi. Na'am. Na'am. A okay, wal hamir ya ambaci jaki. Eh, amma ai jaki ga hadisin Sayyidina Ali ko wanda ya ce an hana abin nan wasu al'amura a lokacin yaƙin Khaibar, a ciki akwai me aklu lahmi al-humur al-ahliya ko. To amma dai malam ya ka cikin abin da ake da magana akai, wadabbi da damu, wa shurbi makhtulifa fi tahrimi, ko shan abin da aka yi saɓani wajen sha, min al-ambidati, na kayan tsimi wanda ake sha, allati yuskiru kathiruha, wanda wataƙila in ya daɗe ko ya aka sha da yawa yana iya sanya maye. Wa lubsi makhtulifa fi ibahati lubsihi, ko sanya tufafi wanda aka yi saɓani wajen sanya shi, min juludi asiba, kamar tufafin da aka yi daga fatu na zakoki, wa nahwiha da makamantansu. Wa imma min al makasibi al mukhtalaf fiha, Ko kuma samun arziki ta hanyar da aka yi saɓani wajen wannan hanya, samun kuɗi ta wannan hanya. Ka masail al'ina, kamar wani ciniki da ake cewa shi bai'u al'ina, wa tawarruq, da kuma cinikin at-tawarruq. At-tawarruq daga al-wariq. Al-wariq shine me? Dan wan adh-dhahab. Adh-dhahab wal wariqi. Me al-wariqi? Me adh-dhahab? Zinare. Al-wariqi azurfa, wanda shine kuɗin mutanen da. To akwai at-tawarruq, akwai bai al'ina, wanda wasu malamai suna fassara bai al'ina da cewa shine ka zo wajen mutum ka nemi rance, sai ya hana kai, ya ce ba yi da tsaba kuɗi da zai baka, amma yana sai da kaya, sai ya saida maka da kayan da yake saida. Misali atamfa, ya ana saida ita 1,500, sai ya ce maka ga atamfa in kana so a yi ciniki, ya saida maka watakila da 700 ko 2,000, tunda kana buƙatar kuɗi ne, sai ka saya a wajen shi 2,000, alhali in ka da za ka yi abin nan 1,500 ma ake saya, ko kuma ka sayi ta ma a 1,000 ɗin da 500 a wajen shi, shine farashinta. Sannan in ka saya sai ka nemi wanda zai saya a wajenka, sai ya ce kash, ashe fa ni na manta akwai abin nan, wata ajiya da aka dan abin nan, to bari dai in gani sai in za a yi ciniki nawa za ka saida. Ya sai maka 1,500, sai ce to kaga kuma dai ga kuɗin da aka dan ajiye a nan, ba yanzu na abin nan ɗinsu, amma dai ba zai kaga magana duk ba mai kakkiya ba, to amma dai bari tunda kaga kuɗin ga yadda yake, ku za ka dan saida 300, alhali da nawa ya sai ma, saboda kaga aje kaga yanayin kuɗin yadda yake, ba wai abin nan ba ne. Sai shi kuma yana buƙatar kuɗin, sai ce to ba ni da 300 ma, tunda ai 200 ce kawai babu. Ya sai maka 500, ya saya da 300, a can ma ya ci riba, a nan ma kuma ya saya ƙasa da abin da kaga shine bai'ul ina. Wai suka ce shine ina. Tawarruk kuma ba zaka kana buƙatar kuɗi, ka zo ka ce ranta min, sai ce gaskiya ba ni da kuɗi, sai dai ina da haja, in kana ga zaka iya karɓa, ka je ka san inda zaka saida. Sai ka ce to ba ni hajar, sai ya baka atamfa kuɗinta 1,500, sai ka karɓa, shi ba zai saya ba a nan, ba irin ina ba ne. Sai ka tafi kana neman wanda zai saya, sai ka ce Allah ga abin nan kuɗi nake so, sai shi kuma wancan ya ce yanzu yadda ake wahalar nan ga musamman bayan corona nan ba kuɗi, ka sani in za ka saida da 300 ko da 200 shi ke sai ba ni haka, ba ni kuɗin yake so, ya saya da 500, ya saida da shi dai almuhim ya tawarrak, ma'ana kuɗi ya samu kuɗi don ya je biya wata buƙatar shi. An yi saɓani cewa hakan ya ike hukuncinsa, wa nahwi dhalik, da makamantan waɗannan. Waɗannan duk ko dai ya zanto abu ne bi ainihi ake kokwantansa, shubha, ko kuma ya zanto abin sanyawa ne, ko ya zanto maksab ne, abin samun arziki, ko ya zanto wa nahwi wa bi nahwi hadha al-ma'na fassara al-mushtabihat al-imam Ahmad wa Ishaq wa ghayruhuma min al-a'imma. Wannan ma'anar da malam ya ambata, Imam Ahmad da Imam Ishaq dan Rahawiya haka suka fassara ma'anar mushtabih. Suka ce irin mas'aloli ko a'yan da aka samu kokonto, malamai suka yi saɓani cewa shin a iya ce masa halal ne ko kuma bai halatta ba. Shine ma'anar mushtabih. Amma kar ka manta, kamar yadda malam zai ma bayani a baya a cikin hadisin ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat, ce la ya'lamuhunna kasirun min nas. Kasirun ne ba sani ba, amma akwai waɗanda suka sani, su ne ar-rasikhuna fil ilm. Da yawa ne cikin mutane ba sani ba, domin ai yawa yawan mutane din ba su da karatu, kaɗan ne masu zuwa makaranta, ko ba haka ba? So dole ne ya zamo ba za su san, tunda ba zuwa makaranta suke ba, ba jin karatu suke ba, ta yaya za su gane halal da haram cikin al'amura na yau da kullum? Amma wanda yake zuwa makaranta ba, yana jin karatu kullum, zai wahala abubuwa mafi yawa zai san hukuncinsu. Saboda haka wannan da aka ce mushtabih ba wai mutlak ba ne. Al-ishtibah din, rikitarwa, ba mutlak bace, nisbi ce, ta danganta ne ga wani bai sani ba, amma wani ba ya sani. Shi yasa ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wa hasilul amri, yadda al'amarin yake, anna Allah ta'ala anzala ala nabiyyihi alkitab, Allah ya saukar da littafi ga annabinsa shine alqur'ani, wa bayyana fihi lil ummati ma tahtaj ilayhi min halalin wa haram. Kuma alqur'ani yayi bayani ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama abin da suke bukatuwa zuwa gare shi na halas da haram. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, mun sassaukan maka da littafi shine alqur'ani domin yana ɗauke da bayani ga dukkan komai, tibyanan likulli shay. Qala Mujahidun wa ghayru, Imam Mujahid ya ce da wasu ma, likulli shay'in umiru bi wa nuhu anhu. Alqur'ani yayi bayanin duk abin da aka yi umarni da shi da abin da aka yi hani a kansa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗi fi akhir suratin nisa, a ƙarshen suratul nisa, allati bayyana fiha kaseeran min ahkamil amwal, wanda yayi bayanin da yawa daga cikin ma'amaloli na dukiya, Wal abda, da kuma aure. Allah ya ce yubayyinu Allahu lakum, Allah yana yi muku bayani ne an tadhillu, dan kada ku bata ku bar hanya. Wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne akan dukkan komai. Wa wakala bayana ma ashkala, Allah ta'ala ya jingina bayanin abin da ya rikitar min at-tanzili, na abin da ya saukar na alqur'ani, ila rasuli alaihi salatu wassalam, zuwa ga ma'aikin Allah, cewa i bayanin abin da mutane ba su gane ba ga mutane, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikir shine alqur'ani, ya kai wannan manzo mai girma, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayanin ma nuzzila ilaihim, abin da aka saukar gare su. Kaga Allah ya jingina bayani na abin da mutane ba su gane ba na shine abin da aka saukar gawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wama qubida nabi alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala bai karɓi ran manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama hatta akmala lahu wa li ummatihi ad-dina, har sai da Allah ya cika wannan addini ga annabi da al'ummarsa. Walihaza, don wannan ne anzala alaihi bi arafata, Allah ya sauka wa ma'aikin Allah aya a filin Arafa qabla mautihi bi muddatin yasira, kafin ya koma zuwa ga Allah lokaci kankane ya saukar da aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, a wannan rana na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dina, na yarje muku musulunci ya zanto addini a gare ku. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce taraktukum ala bayda, taraktukum ala bayda'a naqiyya, al'umma ta ya ku al'umma ku sani na barku akan tafarki mai haske, naqiyya tsabtatacce, bayda'a naqiyya, akan hanya mai haske mai tsafta, ba ƙura a hanyar, lailuha kana hariha, daranta tamkar ininta yake, la yazigu anha illa halik, ba wanda yake karkata ga barin wannan hanya sai halakake, sai halakake. Wani hadisi Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah, hadisi ne kuma sahihi. Wa kala Abu Dharr, Abu Dharr Al-Ghifari Allah ya kare da gare shi yake cewa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, wa ma ta'irun yuharriku janahihi, babu wani tsuntsu da yake karkada fukafukansa a sama, fi samai a sama, illa wa qad zakara lana minhu ilma, face manzon Allah yayi mana bayanin ilimi dangane da shi, ba abin da ibari bai gaya mana sallallahu alaihi wasallam. Kaga addini kenan bayyin a fili yake, sai dai wanda bai karanta ba aiko ba zai sani ba, ko ba haka ba? Bai karanta alkur'ani ba, bai san ma'anonin alkur'ani ba, bai karanta hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, bai je makaranta ba, ta ya ko zai san addini? Dole abubuwa su rikice gare shi, dole komai ma bai sani ba, dan sai an je makaranta, sai an yi karatu ake sanin addini. Kuma addini yana da faɗi da duk rayuwa, inda za ka yi ta neman ilimi har sai ka ƙure rayuwarka baka ƙare shi neman ilimi ba, saboda wa ma utitu min ilmi illa qalila. Wa qad fassara al-imam Ahmad ash-shubha, Imam Ahmad ya fassara shubha bi annaha manzilatun bayna al-halal wal haram, ya ce wani wata manzila ce, wani matsayi ne tsakanin halas da haram. Yani abin da yake nufi al-halal al-mahd, abin da yake halal ne tsantsa, wal haram al-mahd, da abin da yake haram ne tsantsa. Wa qala, ya ce man ittaqaha, wanda yake yayi abin da yake shubha, faqad istabra'a lidini, ya kuɓuta da addininsa. Wa fassaraha taratan, a wani waje an fassara bi ikhtilati al-harami al-halal wal haram, ya ce shubha shine abu ya zamo yayi kama da halas, yayi kama da haram, ya cuɗanya ka kasa gane wani gida yake, ka kasa gane wani gida yake. Ko kamar me kenan? Ya cuɗanya da wannan da wannan, an samu abin nan, ka kasa sashi a gidan da ya kamata, cewa to wannan wani gida za mu sashi, a can gidan ko a can gidan halas ko gidan haram. Muna da misali na irin wannan abu? Akwai wanda zai tuna mana wani abu mai kama da haka? Na
Misali ma ka zo masallaci,
na ka zo masallaci,
ka aje takalman ka waje, sai wannan ya zo yana da wasu irin su, sai ka zo ka tarar an ɗauke naka,
eh eh eh
sai kuma ka zo ka tarar an ɗauke naka makaranta. To shi ma gashi yana tsaye a gurin, kowannen ku ya kasa ɗauka. Shin bai tabbata yana da
Ya ce mutum biyu ne suka zo masallaci da takalma iri ɗaya, kuma wataƙila duk sabbi da suka zo, wataƙila ma tare suka siya, Suka taho masallaci suna murna sun yi sabbin takalma. Da suka zo suka tada guda ɗaya ba ɗaya. To ya ce takalmin kaga ya zama naka ne ko nashi ne, tunda ba shi da yanzu aka saye shi. Ko ba haka ba? Su kala ɗaya ne, yanayi ɗaya, abin nan. To kowa yana gani ya kasa gane ko? Sai ya ce wannan shi ne, ya yi haka, ya yi misalin? Eh? Kai ba za ka ce naka ba ne tunda baka da tabbaci, shi ma ba zai ce nashi ba ne. Sai dai ɗaya ya yafe wa ɗaya ko? Na'am. Sai dai a'a, irin wannan ma da wahala Malam Hamza ai. Da wahala hakan ya kasance. Saboda dole wani ya fi wani lamba ko wani kala ne, saboda in mun je saye ba zan yarda in sayi irin naka irin na kowa, so yake kalar sa ya bambanta ko kuma yanayi ya sha bamban da zai wuya a samu wannan. Kenan ba mu da misali kenan wanda za mu iya kusanto da wannan ma'anar. Na'am? Na'am.
Misalin da za ka zuwa da takalminka masallaci, wani yana sallah sai ɗauka,
Eh. Eh, wani ya ɗau takalmin ka ya tafi sai ya bar nasa.
sai ya bar nasa. In ka fito ba ka samu naka ba.
To ai shi nasan shubaha ne, baka san nashi ne ko ba nashi ba.
Wannan shi ne shubuhar da
Eh, tunda ya bar ba za ka ce bari in ɗauki wannan ba, ai watakila wanda ya ɗauna ne ya bar wannan. Almuhim tunda an ɗauna ka, amma Allah gafarta malam, ɗaukan na wani fa asalan ma babu mahalli. Naka daban na wani daban. Saboda haka in ka fito ka ga ba takalminka, ba za ka tsaya kowa ya gan fita a masallaci ga an bar takalmi ɗaya ka ce to watakila mai wannan ne ya ɗauna, baka da tabbas.
Abin da ke so ƙara
Eh, eh, eh.
haka ya faru sai ga takalmin amma ba san me shi.
Na baka san me shi ba.
Sai ya fito kafarsa ba takalmi.
Eh.
Saboda haka ya bashi ya tafi gidansa kafarsa ba takalmi.
Ba takalmi.
Wannan kuma yana nan yana ganin wannan.
Eh. To kaga wannan asalan shi ba shuwa ba ne, ba shuba ba ne, Allah gafarta ba. Shi asalan tunda dama baka san me shi ba, ba nakan ba ne, dama ba za ka ɗauka ba. In ka ɗauka takalmi wani ka ɗauka.
Duk an ɗauke wa
Yi bari an ɗauke ba naka, amma kana ɗauka wani ya riƙe ka, alaji takalmi na ka ɗauka, ka ga magana ta ɓaci. Ashe mai takalmi yana wajen alwala, ya ɗauki silifas. Sai ya tafi wajen alwala, da ka hoto sai ka ga ba takalminka. To kar ka duba ka ga abin nan, kar ka ce to tunda dai wannan ya rage to wataƙila mai wannan ya ɗauna. A'a, wataƙila mai wannan yana can ya ɗan kewaya nan, yana fitowa sai ga kana sakawa. Sai ce alai tsaya takalmi na ne, kaga an samu matsala. Ko ba ka ba? Kenan aslan ma ba za ka kar ka ce an ɗauna ka barin ɗau na wani ko wanda ya rage. A'a, kar ka yi haka, akwai matsala a ciki. To saboda haka dai duk wannan har yanzu ba mu samu shubha ba. Amma bari mu ci gaba da karatu, mun kasa samun misali. Kaga kenan duk mun san mun ma kasa gane shubha, ashe duk alhalalu bayyinun wal haramu bayyin, khalas shikenan. Duk nan dama ɗalibai ne, so ba su da matsala, alhamdulillah. To bari mu ci gaba da karatu don mu kiyaye lokacin mu insha Allah. Mala yake cewa wa fassaraha taratan, Imam Ahmad ya fassara shubha wani yayin bi ikhtilatil halali wal haram, cewa shine halal da haram su rikitar su cuɗanya a kasa ganewa. Abu ne ya cuɗanya kaza da kaza, ka kasa gane halal ne ko haram. Wa yatafarra'u ala hadha, a bisa wannan magana yana iya rassantuwa mu yi reshe akai da cewa mu'amala man fi malihi haram wa halal mukhtalit. Wannan misalin na cewa cuɗanya ka kasa gane haram da halal dan sun yi mai sun cakudu. Misali akan wannan shine mas'alar da ake tattaunawa, kai mu'amala da mutumin da yake yana harka ta halas kuma yana harka ta haram, yana da gidan kallo kuma yana da shago a kwari, kuma duk account ɗinsa ɗaya ne. In an yi ciniki a gidan kallo nan dai za a tura, in an yi ma a kwari nan za a tura. Ko bala bibu ko gidan kallon bai yi ba. A'a, shi wala habibu ko mu da misali da gidan. To bari misali da wani abin da ko a'a, bari zai mu ɗauki wata. Na'am. A'a, bari mu ɗauki mu ce mutum yana da shago a sabon gari ana sai da barasa. Shi kenan ko? Wala ba damuwa. To wannan shi ba ne kenan. Ko ba haka ba?
Shagon sai da giya ai haram.
A to ai ba la biyu ya shiga buga sai da gidan kallo. Kar mu ce gidan kallo. Wani ba ɗore wancan. To saboda haka yana duke sai na mu'amala iri nawa? Iri biyu, da wannan da waccan. To saboda haka kai kuma kana mu'amala da shi.
Kana mu'amala da shi. Sai ya ce fa in kana akthar malihi haram, idan ya zama mafi yawa a cikin dukiyar ta haramce, faqad qala Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce yanbaghi an yatajannabahu, yana da kyau ka nisance shi, illa an yakuna shay'an yasiran, sai dai abu ne kankani, sai dai abu ne kankani, aw shay'an la yu'raf, ko ba za ma iya ganewa ba. Ka san dai yana wata harkar ta ɗaya hanyar, amma dai harkar sananniya ita ce wannan, amma kuma ka san yana abin nan haka, yana ɗan wani wata harkar, amma sananniyar harkarsa ita ce wannan da ka sani ta kasuwa, amma yana ɗan cuɗanyawa da wani abin daban. An gane ko? Shay'an yasiran, wani abin da kake ganin kamar shi ba wani abu ne mai yawa ba, kana ganin kai ba damu. Wa in kana aktharu malihi halal, amma mafi yawan dukiyarsa halal ce, jazat mu'amalatu, ya halatta kai mu'amala da shi. Wani abin da ake kokonto din bai da yawa, asalin abin da yake mu'amalan, ana gane mu'amalan mutane ai, ana ganewa mutanen da ake mu'amala da su, ana iya gane harkokin da suke yi yau da gobe. Wal aklu min malihi, in ya baka zaka iya ci daga dukiyarsa. Wa in ishtabaha al amru, amma in abin ya rikitar ka kasa gane wanne ifi yawa, wancan ko wancan, fa huwa shubha, ya zama me shubha. Wal wara'u tarku, abin da yake wara tsantse ne shine ka ƙyale masa dukiya, in ya baka ce nagode, kada ka karɓa. Yana kasuwanci yana kuma dan abin nan, ai dan fara wannan haramci ai tsantsa, cin dukiyar mutane bil batil, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Dan fara fa kamar fashi ne fa. To me bambancin damfara da fashi da makami? Kawai wancan akwai ƙarin makami ne, shi ko wannan ta bayan fage ne, duk abu ɗaya ne, ko ba haka ba? So ba za a ce mutum damfara wannan dama yaushe za ka yi mu'amala da mutumin da yake yana damfara? Wata dai mu'amala dai mai na fa san da gidan kallon nan da Malam Habibu baya so fara. Ni ta misali ya fi zauna ba a saboda haka ya ce to kamar mai sai da sigari ya ce haka ana mata kallon yanzu sigari kai a wajen ka shubha ce kenan. To kuma ka ce mai sai da sigari. To a yanzu ba a wajen su muke magana, wajen ka muke magana, kai kake mu'amala da shi, kai a me za ka yi mu'amala da shi? Ha to wannan ai ba magana akai, muna magana ce akan abin da ka gamsu akai. Mai wajen? To ala kulli hal bare dai mu dan na Malafi ya ce mu yi misali da gidan kallon ba damuwa. Wato akwai abubuwan da mutane suna ganin kamar ba komai, amma suna yana buƙata a kalle shi kallo na biyu. Mu a zamanin yanzu kawai ma'ana ce, maganar ci ne kawai, alhalalu ma halla bi yadayka. Alhalal shine abin da ya mai ya faɗo ka danke, domin ma'anan halla da larabci shine ya faɗo. To sai aka fassara halal da halla, in ya faɗo ka danke to magana kai magana ta ƙare, shikenan sai ka yi tafiya ka, shikenan kai ka samu dukiya. Amma ba a tunanin abin da ya faɗo hannun naka ya ike, to nan matsalar take. Kar ka ɗauka kawai samun shine arziki. Ta wace hanya? Ta wace hanya? Ba wai abin da ka riƙe ka danka shikenan kai ai ka tsallake ba, irin yadda ake wawa ɗin an jeho ka taba sai ka juya, shikenan kai ba magana ta kai kan su sai su karata, kai ba kai gaba ka samu rabanka. A'a, ba wannan ce maganar ba. Da yawa yanzu mu gaba ɗaya tunaninmu shine me ya shigo hannunmu. A hammu shai mafi muhimmanci me ya shiga hannunka, ba da ya shiga ba kalas. In wani ya taba ka ya ce duba hannunka, ya ce dan Allah ƙyale duk kai gaba kawai abin. Yawa, to baka tunanin kana danka mala'ika mutuwa ce salamu alaikum, ka tafi lahira da shi a hannunka, kai baka damu ba, ba me ake wa baran ba. To shekara dubu nawa za ka yi da ka samu dukiyar? Eh? Shekara dubu nawa? Eh, mun yadda ka samu, ka riƙa, ka zama, ka sa, ka hau, ka gina, ka sai ka shekara dubu nawa? Ha? A 100? Ba ashe ba ma dubu ake ba, 100. To ka yi 100, in ka tafi lahira kuma kwana nawa ake a can?
Ba adadi. To shikenan, ashe damuwar ba abin da ya shiga hannunka ba, sai ka kalle shi tukun. Mai tsafta ne saboda gobe na, saboda kai an jima ta kai, saboda an jima ta. Yanzu kana fita nan zaka yi faɗuwa ka mutu a zaune ma, lokaci ka fa kake jira kawai. Amma wannan mun yi shamaki, idan mu baya tuna wannan, zuciyarmu ba ta maganar ai mutuwa. Ai yanzu ba ta fara rayuwar ba. Yaushe mutuwa? Kai kake lissafin mutuwa, ni ba na yin ta. Ni da saura. Yanzu ba ne 35 na 40, ai da saura. Zan fa ƙara insha Allah 60 in cika 100. Tunda kakana ma sai da shekara 110 ne. Saboda haka tunda gidan mu ana tsawon rai. Ko ba haka ba?
Hotel. Hotel yanzu ana samun
Ban ji ba.
hotel.
Hotel.
Eh, ana samun
Ya tuno wata shubha ne, abin nan kai, abin da muke cewa akwai dukiyar da ake cuɗanyawa.
hotel.
Eh, sai ya tuno kamar hotel.
Saboda kaga kwanan nan a Maiduguri da aka yi wannan, su masu hotel ɗin suna cewa ba su san ma wannan suna fatan suna
Asali ana gina hotel ne a matsayin masaukin baki, kuma ya halatta a gina masaukin baki. Kai da ka gina, me aibin masaukin baki? Amma bakonka dole ya zamo salihi waliyai, ka ce masaukin bakin waliyai? An taɓa yin masaukin bakin waliyai? Da kowa da kowa ne. To mutumin da ya je ya samu farkarsa sai ya zo masauki, me a laifin ka ce kai? Sai ka sa a ƙofa cewa masaukin bakin nan ba a shigo min da sigari, ba a shigo min da farka, ba a shigo ba a yi. Saboda haka in an yi wani abu na laifi a ciki, kai me naka a ciki? Amma idan ka ba da lasisi, ka ce a gidanka na masaukin baki za ka sai da giya, ka yadda karuwai su shigo ka, to wannan ai kai ka ba da abin nan. So wannan ni ina ganin masaukin baki kamar bai da laifi. Tunda masaukin baki asali ana yi ne don matafiya, don mabukata. Ɗakin kai kawai kai abin nan. Saboda haka kuɗi za a biya a kwana ɗaya. Ina ruwanka da wanda zai zo kwana, ko waliyi ne ko fajiri? Sannan ya ɗauko mace, za ka tsare shi ka ce sai ka kasa certificate na aure? Cewa mata kai ba a yin haka. So wannan ni a fahimta ta, wanda iya yadda a hotel ɗinsa aka yi barna daidai yake da wanda ibada hayin gida. Ba ma ba da hayin gida, ba ma ba arna, ba ma ba fajirai a gidajen haya. To me bambancinsa da wancan? Matsalar na wanda yi abin ne. So wannan misalin gaskiya ni dai na fi yarda da saboda wadai ana ji kamar ba komai, amma ni ina so a kalli abin dai. To malai yana cewa lokaci yayi. Yace faqala Ahmad yanbaghi. Okay, mun zo tarku wara ko? To na ga mu tsaya nan insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu tashi cikin bayanin da malai yake game da shubha abin.